أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake tara ma wannan masallaci na Anka Islamic Center a yau Talata, 6 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi shekara 1442, wanda ya daidai da 20 ne na koyo na boko? 18 ga watan 5, 2021, wanda muna ƙara gode Allah Maɗaukakin Sarki a cikin falalarsa bana ya ba mu iko muka gabatar da wa'azi na goron sallah. A bara, kamar yadda muka sani, ba gabatar ba don wannan annoba ta corona, amma alhamdulillahi bana Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye mana ita, har gashi muna zaune a wajen majalisi. Muna gode wa Allah akan haka. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da malamin da zai gabatar mana da karatu a yau, wanda jagora ne, mahaifi ne a gare mu, kuma malami ne a gare mu, kuma wanda sananne ne, wanda baya neman wani tarifi da yawa.
Hifnore ma waɗi.
Wanda dai sunan shi Malam Adam Usman Ahmad, wanda kuma malami ne a FCE, Federal College of Education, kuma kamar yadda muka sani limami ne na wannan makaranta ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, ya ƙara albarka cikin rayuwar malam da mu gaba ɗaya. Malam, falyatafaddal mashkura wa ma'jura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. 'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baya ga haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddara rayuwarmu har yau ɗin nan, har muka sami dama mu ƙaddamar da bayani gwargwado game da maudu'in da aka bani, shine cewa muhimmancin neman ilimi da kuma aiki da shi. To, alhamdulillah, za mu yi ƙoƙarin isar da wasu saƙo, insha Allahu ta'ala, da fatan Allah ta'ala ya mana jagora kuma ya ainihin amfanar da mu da abun da muke ji, da kuma ya amfane mu gaba ɗaya. Shine cewa in aka ce muhimmancin neman ilimi, ilimi dai wanda za mu yi magana a kansa a yau, ilimi na addini, wanda ainihin shi ne kuma ilimi na haƙiƙa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Walakinna aktharan nasi la ya'lamun, ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun." Cewa yawa yawan mutane ba su san, ba su da sani. Sa'an nan kuma sanin su ma dai kawai abin da yake a bayyane a rayuwar nan. Shine wasu malamai suke ganin cewa sauran ilimai na duniya su ne ilimi na zahiri na rayuwa, amma ilimi na haƙiƙa Shine ilimin addini. Kowanne yana da kyau, kyawu, yana da muhimmancinsa a wurinsa, amma dai yau za mu ɗauki na addini, wanda shine kuɓuta ta duniya da ta lahira duka. To wannan ilimi, la shakka ba a ɓoye yake cewa yana da muhimmanci ba, ga mai ilimin da jahilin duka, ba a ɓoye ba ne, a sarari yake. Haka kuma ba wanda yake mai hankali ko wanda yake wawa da bayi da hankali, duk kowa yana sane da cewa ilimi abu ne muhimmi, musamman na addini ɗin. Saboda haka ne shi yasa kowane ne a cikinmu in aka siffanta shi da ilimi, komin ƙanƙancin ilimi ɗin da aka siffanta shi da shi, zai ji daɗi, ya yi farin ciki, kowane ne. Sa'an nan kuma in kuma aka siffanta shi da akasi, mana jahilci, to zai fushi, zai yi takaici, ya yi fushi. To ko wannan ya ishi ilimi ya zamanto wato yana da muhimmanci, tunda kowa yana so a dangana shi da shi, ko da ko shi ne mafi jahiltar mutane a cikin al'ummarsa. In dai aka ce masa jahili, to hankalinsa ya tashi, zai fushi. To saboda haka sai ya zamanto wannan a ɗabi'ance, a ƙera ta ɗan adam haka yake. To kuma ga nassoshi na ƙur'ani da hadisai da ainihin bayanan sahabbai da malamai game da wannan ilimi ɗin. To saboda haka sai ya zamanto kullum ilimi ɗin, saboda muhimmancinsa, Allah subhanahu wa ta'ala da annabinsa sallallahu alaihi wasallam duk sun yi bayanin muhimmancinsa, sun yi bayanin farlancinsa da ƙimarsa. Saboda me? Saboda yana ainihin inganta aiki. Saboda ba ka raba shi da aiki, in ka raba shi da aiki to shi kenan abu ya lalace. Kullum ilimi ya tafi da aiki. To sai ya zamanto shi ɗin ne zai inganta aiki ɗin, ya kyautata shi, ya tsabtata shi, ya haskaka masa hanya ta tafiya. To sai ya zamanto duk wannan sai aka bayyana shi saboda a kyautata aiki ɗin da ake buƙata musulmi ya yi. Dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci ainihin aljan da ‘yan adam ba sai don su bautata mini. To ta yaya za ka yi bautar? Sai da ilimi. To saboda haka sai ya zamanto duk abin da yake wajibi a aikace shi, a aikata shi a rayuwa, Allah ya wajabta shi a aikata, to dole kuma ka nemi saninsa, ba za ka yi shi a jahilci ba. To saboda haka sai ya zamanto wato kuma wa'innan ababe wa'anda suke wajibai suna da farillansu, rukunansu, sharuɗansu. Duk kowane abu wajibi yana da ire-iren wa'innan. To suna da bukatan wato sai an fahimce su. Kenan dole sai da ilimi yadda za a zo a fahimci duk wa'innan ibadu wanda an halicce mu saboda su, halittar mu saboda mu zo mu yi bautar. To saboda haka sai ya zamanto duk ilimi na wajibin nan, a ce imani, a ce sallah, a ce zakka, a ce azumi, haji da shauransu, ko kuma ta mu'amala, duk wa'innan lallai ne al'ummar musulunci su san shi kuma su yi ƙoƙarin aiwatar da shi, saboda abin da ya kawo su a rayuwar kenan. To sai ya zamanto zai yi wani ya ce, eh, to amma ai zan iya ainihin Yin wa'innan ɗin ta hanyar kwaikwayo. Na tashi na ga iyaye suna yi, in lura da abin da suke yi, sai in koya in yi, ba tare da na san wa'innan abubuwa ɗin da hujjojinsu da dalilansu ba. To wannan ɗin ba za a kore shi ba, akwai shi, za a iya yi. Mutum ya tashi yana ganin a wurin iyaye da waɗanda suke zagaye da shi, shi kenan ya ɗauka ya zo ya yi sallah. Zai yi ma ya yi sallah ɗin mai kyau ga ta nan, saboda ya danganta inda ya ganta ya koye ta. To wannan ya yi, amma duk da haka har abada ba za ka haɗa shi da wanda ya zo ya fahimci wa'innan rukunonin da sharuɗan na sallah da ladubban da sunnonin gaba ɗaya, ya san su da hujjoji. Ba za ka haɗa su ba, kowa ma ya san ba za su zama guda ɗaya ba. To dole ne wa'innan su suka fi, saboda sun ɗauki abu a maɓuɓɓugarsa da hujjoji da dalilai. To ba za ka haɗa su ko kusa ba da wanda kwaikwayo ya yi. To sa'an nan kuma wannan gaba ɗaya bayanan nan abin da wato ɗan adam ya tashi a ɗabi'anci ya tashi cikinsa. To amma muka juyawa dalilai na littafi da sunna, farko Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilaihim la'allahum yahdharu. To wannan aya sai ta nuna mana cewa lallai ne a cikin kowace al'umma a sami wasu su tashi su himmatu su fahimci wannan addini, ko da ko zai kai su ko ina ne, su zagayo su nemo shi, su tattara shi, su fahimce shi, su zo su fahimtar da al'ummarsu, saboda kowa ya yi hattara ya tsaya kan turba. To ba za ka ce kowa da kowa sai ya fahimci kome da kome ba. To amma dole ne sai ya zamanto wasu kam a sami a cikin al'umma masu yin haka ɗin, su fahimci komai. Ko da mutum ɗaya bai fahimci komai ba, ya fahimci abin da ya fahimta mai kyau, wancan ma mai kyau, wancan ma a fanninsa mai kyau, yadda al'ummar garinsu za su tuntuɓe su, su sami fahimtar abin da Allah ta'ala ya wajabta musu, sai su aiwatar. Sai ya zamanto al'umma tana tafiya akan basira. Kowanne a sami al'umma da za su ɗauki ɗawainiyar ɗaukawa mutanen abun, sai a haɗa al'umma kyakkyawa wadda take mai addini, mai tsayuwa akan ƙafafinta, sai kaga kome sai ya yi kyau. To hakan nan kuwa Allah subhanahu wa ta'ala saboda muhimmancin wannan ilimi sai ya yi umarni wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa wa qur rabbi zidni ilma, ka ce ya Ubangiji na ka ƙara mini ilimi. Babu abin da aka neme shi ya nemi ƙarinsa sai ilimi. Ko wannan kuwa ya ishi ilimi wato muhimmanci a rayuwa na musulmi. Shi ne abin da aka ce wa fiyayyen halitta ya nemi ƙarinsa. To duk wa'innan nassoshi ne da suke nuna mana irin lallai ne fa ilimin nan, musamman na addini. Lallai ne mu yi ƙoƙarin fahimtar addinin mu, mu zabura wurin fahimtarsa. Hakan nan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku da kuka yi imani, sai da aka kira su da wannan siffa mafi ɗaukaka, ita ce siffa ta imani. Wa'yanda suka yi imani, to ku kiyayi kanku daga wannan wuta ta jahannama, ku kiyayi iyalan gidanku kuma. Sa'annan Wato wanda wannan wutar abin da za a zuba a cikinta ta kankama, ta bunƙasa, ta tashi, to shine ainihin ‘yan adam da duwar wasu. Aka jefa a ciki, to kamar ka jefa wa wutar mu ta duniyan nan fetur, kaga diga ka kawo jarkan ɗin kusa da shi ma wutan zai fito ya shiga daga inda yake, kamar yadda kowanne mu yake sani. To a wannan aya Sayyidina Ali ibn Abi Talibin, Allah ya kara yadda da shi, yake cewa wato ainihin ku kiyaye kanku da iyalanku wato daga wuta. Ta yaya? Ta hanyar ilimi. Haka ya fassara ta, ta hanyar samun ilimi. To me yasa? Saboda ba yadda za a yi ce ka kiyaye kanka da wutan nan kuma kai baka san wani abu ba, sai ka je ka faɗa wa wasu abubuwa wanda su ɗin ne in ka aikata su ko ka faɗe su da baka za su kai ka ga wutan, kuma sai su kai ka, kai kuma baka sani ba. A kenan ilimin ne kawai zai kare ka daga shigan wutan da kai da iyalanka in kuka rungume shi. Saboda haka fahimtarsa radiyallahu anhu arda shine cewa a kiyayi kai da iyalai daga fadawa cikin wuta ta jahannama, wanda makamashinta shine yan adam da duwar watsu, to ta hanyar ilimi. Don duk abin da baka san shi ba, to fa za ka iya afkawa cikinsa ka je ka fada cikin wutar. To abin da zai kare ka daga ita sai wannan ɗin. To sai ya zamanto a duk wato in dai ba a nemi ilimin nan aka fahimce shi aka yi ƙoƙarin aiki da shi ba, to fa mutum yana cikin hatsari. Dole ne wato ko ta hanyar karatu ɗin, ko ta hanyar kuma wato shauraron karatu ɗin, ko ta hanyar tambaya, dole kawai duk abin da aka farlanta maka lallai sai ka nemi fahimtarsa don ka yi aikinka ala basiratin. To shi yasa sai ya zamanto ilimi shine yake inganta dukkan aiki, ya tsaftace shi, ya kyautata shi, kuma ilimi ne kuma yake ɗaga darajan masu shi, kuma jahilci shine kuma zai saukar da daraja, wal iyaz billah. Saboda Allah ta'ala ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ɗaukaka a waɗanda suka yi imani cikinku wato darajoji, da kuma irin da kuma waɗanda aka ba su ainihin ilimi, ana ɗaukaka darajojinsu. Malamai suka ce waɗannan darajoji na tashin kiyama ne, ma'ana darajojinsu a aljanna tsakanin kowace daraja da wadda take bi tsakanin sama da ƙasa, wanda sai Allah ta'ala kaɗai ya san irin wa'innan darajoji ɗin. Allah ya samu cikinsu. To sa'an nan kuma har ila yau yana cewa ta'ala wa taqaddas, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Shin yanzu ka hada wa'anda suke da ilimi da wa'anda ba su da shi? Kaga babu wanda zai hada wannan, ba za su zama ɗaya ba. To shine wato shi jahilci zai yi wato ya zamanto saboda rashin ilimi sai a ce wani jahili ne, ko kuma ainihin ya zamanto wato rashin aiki da ilimi shi ma jahilcin ne, shi ma jahili ne ko da ya san ilimin menene ma. Me yasa? Saboda shi Allah ta'ala yana ce mana innama taubatu lillazina ya'maluna su'a bi jahalati, innama taubatu ala Allah wa laysat at-taubatu lillazina ya'maluna as-sayyi'ati.
Ce innama taubatu ala Allah lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin. Innama taubatu, kawai dai wato innama dama wato a adatu hasrin ne, yana keɓance zance. Kawai dai wato tuba Allah ya ɗora wa kansa wato ga ainihin wa'anda suke aikata aiki mummuna da wato ainihin jahilci. To shine malamai suka fahimci cewa wato muddin mutum ko da ya san hukuncin abu, ya san dai giya haramun ce, zina haramun, amma sai ya zo ya aikata, to anan za a kira shi jahili. Saboda in baka kira shi jahili ba, kenan tubarsa ba za a karba ba, kuma ba wanda ya faɗi haka. Don ga Allah ta'ala yana faɗa yana karɓan tuban ne ga wa'anda suka aikata mummuna da jahilci. To shine malamai suka ce zai haɗa duka biyu, wanda bai da ilimin yana ciki, ya aikata da jahilci bai sani ba, da kuma wanda shi ma yana da ilimin ya sani sai ya zo ya yi, shi ma an kira shi jahilin ne. Saboda haka kaga akwai hatsari babba ga ainihin hatta ma wanda ya sanin ma in zai zo ya aikata akasi. To dole ne mu fahimci ire-iren wa'annan, mu sani cewa lallai a wato mutum ya saba wa ainihin abin da yake sane da shi da hujja da kome ma, wannan ma ɓarna ce babba wanda zai saukar da shi zuwa ga jahilci ɗin. Allah ya tsare mu. To in muka juya zuwa ga wato ainihin aiki, wadda dai har abada ba za mu raba shi da ilimin ba, wato yayin da duk muke so mu tabbatar da muhimmancin ilimi da aiki da shi, to yawanci malamai suna ƙarfafa wato wannan nassi na hadisi a cikin harkar da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito yake cewa la tazula qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'. Su kafafin bawa ko wane ne shi ba za su gusa ko inci ɗaya ba a tsaye a gaban Allah sai an tambaye shi abubuwa guda hudu. Sai an tambaye shi. Na farko shi ne wato ilimin sannan me ya yi aiki da shi. Ashe kenan ilimin ba wai a mallake shi kawai a yi amfani da shi a harka ta duniya ba, a yi aiki da shi a bautata wa Allah subhanahu wa ta'ala. To sai ya zamanto sai an tambaye shi aikinsa, iliminsa, me ya aikata da shi. To sa'an nan kuma game da ainihin wato rayuwarsa, shekarunsa, an ba shi 20 ne, 30 ne, 50 ne, 60 ne, 70, 80, me ya yi da su, ina ya tafiyar da su? Sai an tambaye shi kuma wato ainihin wato dukiyarsa, ta ina ya same ta, sa'annan ta ina kuma ya ɓatar. Inda ya same ta tambaya ce mai zaman kanta, inda kuma ya ɓatar da ita nan ma zai yi ya same ta ta hanyar ƙwarai, ya ɓatar da ita kuma ta hanyar da ba nan Allah yake so ba. To duk an je gaba an koma baya. To duk wa'innan babu gushewa sai an tambaya. Sai aka ce a wa'innan ababe guda hudun nan babu wanda zai gushe a gaban Allah sai an tambaye shi, kuma sai ya yi bayani. Bayaninsa ne zai kubutar da shi, rashinsa Zai halakar da shi. Allah ya tsare mu. To duk wannan to abun lura ne. In muka koma kuma har ila yau, an ruwaito mana daga Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu arda cewa ya kai ma'abucin ilimi, ka yi aiki da shi. Kawai wanda yake masani shine wanda ya yi aiki da abin da ya sani, shi ɗin ne masani. Amma da sannu kuwa za a sami mutane da za su zo suna riƙe da wannan ilimi ɗin cikakkensa, sai dai kawai saboda wato alfahari da junansu, wannan ya tashi babu irinsa, wancan ma ya tashi babu irinsa, shi ne kawai harkar. Har ma mutum sai ya yi ta fushi don ya ga wasu ɗalibansa sun je wurin wani malamin don ɗaukan ilimi. To an taɓa ɗaukan ilimi a malami ƙwaya ɗaya? Ba ya yiwuwa. Ba za ka zama mai ilimi ba inda ilimin ka malami ƙwaya ɗaya. Ka ɗauki nan, ka ɗauki, musamman a irin wannan yanayi namu na yanzu wanda al'umma da wahala koma ba za ka samu ba mutum ƙwaya ɗaya ya mallaki ilimai, ya zama mausu'a. Kowane ɓangare na ilimi ka taɓa shi, to akwai zai iya taɓukawa. To kusan wannan ɗin babu shi, kowa sai ya ɗauki ɓangare ya keɓanta da shi, ya yi takassusin sa kai. To ashe kenan a yanzu ne ma muke da buƙatar lallai ne mu ɗauki ilimin nan wurin malamai da yawa. Kuma ƙarin amfanin haka, akwai akhlaqul ulama, za ka koyi ɗabi'unsa da ladubbansa, dole su bambanta da na wancan, wannan ma ya bambanta da na wancan. Shi almajirin Imamu Malik wanda aka fi kiran shi da Asa Malik, sandar Malik, saboda kullum Malik rahimahullahu ta'ala yakan dafa da shi, ya ce ya karanci ilimin Malik, abun nan, ya koyi ladabin Malik shekara 18, amma iliminsa shekara 2 kawai ya ɗauka. Saboda haka ladubban maluma da ɗabi'unsu da ma'ana kyawawan ɗabi'unsu akwai bukatan a samu. Amma sai kuma aka waye gari al'ummar mu da yanzu ne muke buƙata mu lizimci malamai, a wai sai ya kwanta a kan gadonsa ya shiga iska yana fitar da ilimi shi kadai. Wannan bata ne, ba inda za ta kai ka, bata ce. Man akhadha al-ilma min al-kutub tazandaqa fi din. Duk wanda ya ɗauki ilimi daga littattafai ba a bakunan malamai ba, to wannan zai zama munafikin addini. Malamai suka faɗa, ba ni ne ba. Kai ka ce ana kamfen wa malamai, ka zauna, amma dai ana jawo hankula ne a daina cewa wai ni in koyi ilimi a ɗaki ina ni kaɗai. A'a, in ka je wurin malamin ba ilimin kawai za ka ɗauka ba, akwai abubuwa da kana buƙatar su, kuma akwai wasu fahimta wanda a littafin ba lallai ka kai gare su ba. To saboda haka wa'innan ma muna da ainihin bukatunsu, kuma malamai su buɗe kirajensu don kaga wani ɗalibinka yana zuwa wurin wannan wannan, sai ka ƙara ƙarfafa shi ya je ko ina ma. Me yasa kake kuntata abubuwan da Allah ta'ala ya buɗa su? Ya je ko ina, in ya zo wurinka ka ba shi abin da Allah ya mallakar maka da ikhlasi, shikenan ya je can ma ya samu. Ai kullum kyawun malami ya so ɗalibansa da samun wannan fiye da nashi ma, babu wani abu. To wannan lallai shi ma mukan fahimta a cikin wa'innan bayanai na Imamu Ali radiyallahu anhu arda game da wato muhimmancin ilimin da kuma ƙoƙarin aiki da shi.
Har ila yau Ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yadda da shi, yake cewa ku nemi sanin nan, in ko kuka sani ku yi aiki da shi. In ba haka ba sai aiki sai sani din ya zamanto hujja akan ka gobe kiyama. Gashi ka sani, kaga kenan baka da wani uzuri gaban Allah, ka sani ka yi, ya fi muni. Shi yasa Allah ta'ala ya siffanta Yahudawa da wa'anda yake fushi da su, saboda su suna yin abun su ne bisa ga sani, shi ya fi muni. To sai hakan nan yake cewa kuma wato ya ku mutane, in ji Ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yadda da shi, ku nemi sani, kuma duk wanda ya sani to ya yi aiki da shi. Ya zo kuma daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, shi ma yana cewa misalin ilimi da ba a aiki da shi kamar misalin taska ce wanda ba a ciyar da ita a hanyar Allah ta'ala. Ka taskace dukiyoyi ba ka ciyar da su a hanya ta Allah ta'ala. To wannan haka irin wannan ilimi wanda ba za a yi aiki da shi ba. Sa'annan kuma in muka juya zuwa ga wa'anda suke magabata kamar su Imamu Zuhuri rahimahullahu ta'ala, yake cewa ba za ka yardar da mutane da zantukanka na fahimta ba muddin wato ba ka aiki da abun da ka sani ɗin kake faɗa ɗin ba. Sa'annan haka kuwa wanda ainihin yake aiki bai sani ba, wato ainihin shi ma ba zai ainihin wato ainihin mutum har abada masani wanda baya aiki da wanda kuma yake mai aiki bayi da sani, duk bayanansu ba za su yarda da ɗan adam ba. Kawai abin da zai yarda da mutane shine da ilimi da aiki da shi. Duk yayin da kake da fahimta kuma kana ƙoƙarin ɗabbaka shi, to yayin da kai bayani sai ya shiga can ciki kuma sai ya amfani al'umma. Amma don dai kawai mai yiwuwa ma sun san wasu abubuwa din kana faɗa suna ɗaukan ka, suna ajiye su, suna ajiye ka a can wurin. To saboda haka lallai ne a yi hattara kullum, kuma aiki da abin da aka sanin nan shine kuma zai ƙara tabbatar maka da ilimi din. Duk yayin da kake aiki da iliminka, to lallai kana tare da shi kullum, ba za ka manta da shi ba. Rashin aiki da shi ma zai kawo manta shi. Sa'an nan kuma mu sani cewa ya ɗan uwa, wato da aiki da imani kullum a gwame suke. Yawancin wurare a Ƙur'ani, in baka ce duka ba, Allah ta'ala zai ce maka innal ladhina amanu wa amilus salihat, innal ladhina amanu wa amilus salihat, ko illal ladhina amanu wa amilus salihat. Ce innal ladhina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Lallai wa'anda suka yi imani suka yi aiki kuma ayyuka irin na imani, to shikenan suna da aljanna ta firdausi, nan ne masaukansu. Sa'annan innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudiyu ajra man ahsana amala. Lallai wa'anda suka yi imani suka kyautata aiki, musu Allah ba za mu tawaya aikin wanda ya kyautata aiki ba. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat, innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Lallai wa'anda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, to Allah ta'ala yana sanya musu ƙauna, Allah zai ƙaunace su, sa'annan bayin muminai na ƙwarai za su ƙaunace su. To haka da ya ce kuma innal insana lafi khusr Lallai duk nau'i na ɗan adam nan suna cikin hasara, ya ce illal ladina amanu wa amilus salihat, sai wa'anda suka yi imani suka kyautata aiki. To saboda haka kullum za ka sami a ƙur'ani Allah ta'ala yana gwama imani da aiki. Saboda haka kenan ba yadda za a yi a ce ga imani babu aiki, ba zai yi amfani ba. Ba yadda za a ce ga aiki babu imani, shine ma rusasshe, saboda babu inda zai tsuguna, kamar ka gina ne akan ruwa babu asasi. To saboda haka sai zamanto kenan lallai ne mu tabbatar cewa aikin nan ana yin sa, saboda ba yadda za a yi wato a ɗauki ɗaya daga cikin wa'innan sa'annan mutum ya miƙe, ko ya zamanto ba imani ga aiki, to wani aiki zai, ko kuma ga aiki ba imani, to kaga matsala. Shine kuma yadda yawancin al'ummar mu illa man rahimallah, sai ka ga mutum yana ta himma amma kuma yana ta ɓata imani ɗin ko ta ina. Duk abin da yake walwale imani sai ya je yi. To kaga kamar alwala ce, kai alwala kyakkyawa ga ta nan bata bushe ba ma, amma in ta walwale da wa'annan abubuwan da suka walwale ta, in kai sallar za ta yi amfani? Ba za ta yi ba. To haka imanin ma, kuma imanin nan ya fitansa aiki ne ko zance, kamar yadda shigansa ma haka ne. Zance za ka yi na kafirci sai ka fita, ko kuma aiki na kafirci. Allah ya tsare mu. To duk wa'annan lallai ne mu lura da su a cikin rayuwarmu. An karɓo daga Abu Darda, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce wato kai ba za ka taɓa zamanto malami ba sai ka kasance wato mai neman ilimi, sai ka neme shi sai ka zamanto malami. Sannan ba za ka taɓa zamanto mai neman ilimi ba kuma sai har ka aikata abin da ka sani ɗin. In dai kai mai neman ilimi ne, to duk abin da ka sani ɗin kake neman sa ɗin, duk abin da ka samu kana aiki da shi, shine za ka ansa sunan mai neman ilimi. In ba kuma kai ba neman ilimi kake yi ba, kuma har abada ba za ka ansa sunan malami ba kuma. Sannan sai ya ce wato wasu daga cikin maluma kuma suke cewa wato mutane dukkansu halakakku ne sai wa'anda suke masana. Yace dukkan masana kuma su ma halakakku ne sai wa'anda suke aiki da abin da suka sani. Dukkan masu aiki da abin da suka sani su ma halakakku ne sai wa'anda suke aiki din saboda Allah. Akwai ikhlasi, don Allah ake yi. Kuma dukkan masu ikhlasin ma suna cikin hatsari mai girma. Saboda mai su kuma? Saboda ba lallai bane su cika da wannan ikhlasi din. Zai rayuwa ta juya kuma abun ya wargaje. Allah ya tsare mu. Saboda haka kenan a zai yi a ƙarshen rayuwa sai a canza kuma, Allah ya tsare mu. Saboda ita duniya, in ji su, wato jahilci ne da matattu, sai wa'anda ainihin ma'ana jahilai ne da matattu, shine duniyar gaba ɗaya. Sai dai ilimi, kuma ilimi dukkansa hujja ce akan mutum sai fa in ya yi aiki da shi. Duk ilimin da Allah ya baka to hujja ce a kanka gobe kiyama, sai dai wanda kai aiki da shi. Sa'annan kuma a ainihin aiki kuma gaba ɗayansa zai tafi a banza ne, haba'an mansura, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa qadimna ila ma amilu min amal faj'alnahu haba'an mansura. Za mu zo wa ayyukan kafirai ranar tashin kiyama, wato duk wani aikinsu mai kyau sai mu baje shi ya zamanto kamar wato kura ce wadda za ta tsaya a tafin hannunka nan kai kaga ko inda ta faɗi ba za ka gani ba. Za a wargaza ayyukansu.
To saboda haka duk wani aiki ɗin ma da kake gadara da shi, to fa rusasshe ne. Sai me? Sai dai aikin da kai saboda Allah. Wannan ikhlasi ɗin yana da muhimmancin gaske. Sai wanda kai saboda Allah, ba haka ba babu. Kuma ikhlasin nan kullum yana cikin hatsari mai girma, sai fa an cika da shi, sai har ran nan ta fita kana kai, shine shi kenan an kuɓuta. Allah ya kuɓutar da mu. To saboda haka a kuma wani malami Alkhawas rahimahullah yana cewa ba ilimi ba ne ba da yawan riwaya, ka tattara ilimi ga sunan, ka san wannan, ka san wancan, a'a, kawai kawai wanda yake masani, wanda zai bi iliminsa da aiki, ya yi amfani da iliminsa ya yi aiki, kuma ya yi koyi da sunnonin annabin rahama alaihi salatu wassalam, ko da iliminsa ɗan kaɗan ne. To wannan shi ne malami. Saboda haka lallai mu lura cewa da ilimi da aiki da shinnan shi ne fa, shi ne mutum musulmi. Ilimi, aiki da shi, ikhlasi, a yi abun saboda Allah. Shi yasa wani malami Abbas dan Ahmad rahimahullahu ta'ala yake cewa a cikin faɗinsa, Allah ta'ala da ya ce allazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wato lallai wa'anda suka yi jihadi cikin al'amarinmu, ma'ana cikin addininmu, to lallai za mu shiryar da su hanyoyinmu. Kenan sai wannan malamin aka ce to wa'anne ne wa'annan? Ce su ne fa wanda za su nemi ilimin nan su yi aiki da shi. To sai Allah ta'ala wurin gwagwarmayarsu da neman ilimin da yin aiki da shi ɗin, sai ya fahimtar da su wanda ba su nema ba su san shi, ya fahimtar da su ilimin da ba su nema ba. Saboda haka ya ɗan uwa musulmi, lallai ne mu himmatu a himmatuwa ta ƙwarai wurin mu ga cewa muna neman ilimin nan, kuma mu yi ƙoƙarin nemansa a wurin ainihin masu shi, musamman kuma waɗanda suke masu bin tafarkin ƙwarai, wato sun fahimci ilimi, sun kuma wato ƙoƙarin tsabbaka shi a koda yaushe, suna ƙoƙarin kamantawa. To a nemi ilimi wurinsu, saboda za ka ƙaru da ilimin da kuma kyakkyawar ɗabi'a da irin kuma ka yi koyin cewa aiki da ilimin ɗin, tunda za ka gansu suna nan tare da iliminsu a aikace. Saboda shi ne kuma amfanin ilimin. Duk yayin da ya zamanto an sami ilimin amma kuma babu aiki da shi, to kawai hujja ce aka tattara wa kai, za a je a haɗu da Allah. Allah ya tsare mu. Wato shi Yusuf ɗan Hussein rahimahullahu ta'ala yake cewa cikin cewa ya ce shishigi irin na duniya da shishigi na ilimi da shishigi, wato shishigi na duniya yana nan iri biyu, da shishigi na ilimi da shishigi na kuma dukiya, wanda lallai mutum ya yi nisa daga ainihin shishigi wato na ilimi, wato ya, mana ya himmatu da wato ainihin shishigi wato na ilimi, ya zamanto iliminka duk ƙoƙarinka ka yi amfani da shi.
Duk abin da ka sanin nan, komin ƙanƙancinsa, to ƙoƙari ka yi amfani da shi. In ba haka ba, to sai ya zamanto maka fitina babba a rayuwa ta duniya da ta lahira duka, wal iyaz billah. Wato kuma kenan in dai kai ƙoƙarin kare kanka da shishigi na ilimi, shine ka yi ƙoƙarin aiki da shi. Ba haka ba kam, to shine zai wuce maka, zai ɗauke ka ya wuce ka, ka wuce gona da iri, ka je ka salwanta. Haka kuma shishigi wato na rayuwa, ita kuma shine ka guje mata. Diga ka guje wa rayuwar nan, ka sami sauƙi. Duk abin da Allah ya baka, ka haƙura da shi, ka wadatu da shi, sai ka ji daɗi, ka more rayuwa. Amma duk yayin da ka shiga shishigi na rayuwa, sai a rubuta maka talauci a goshinka kullum. Duk abin da ka samu, kai kana ganin baka samu ba. Shine wato kalbun la yashba, zuciya wadda ba ta goshi, duk abin da ta samu tana ganin ba ta samu ba har yanzu, har ta mutu sai kenan. To saboda haka wato in dai za ka yi ƙoƙarin ka nemi ilimin nan, ka yi ƙoƙarin aiki da shi, to ka kuɓuta daga shishigi irin na ilimi. Sa'an nan in ko za ka guje wa wannan rayuwa, ka yi ƙoƙari ka taƙaita da abin da Allah ta'ala ya azurta ka na halal, to ka more rayuwa a nan da can. Kuma komin ƙanƙancin abin da kake da shi, sai ka ga ka wadatu. Wani ma wanda yake wato bai san ɗabi'ar ɗan adam ba ma ya zo ya haɗu da kai, yana ganin kana da komai da komai, alhali mai wa Allahumma sallim sallim, amma kullum yana ganin ka wadatacce, dolensa kuma. To amma wani kuma sai kaga komai ɗin yana da shi, amma yawanci ma suna ganin shi mabukaci ne saboda rashin wannan kana'a ɗin. To saboda haka shi yasa wani da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbai, menene zai yi Allah ta'ala ya so shi, sa'annan me zai yi kuma ‘yan adam su so shi, shine cewa ya ce masa wato izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ka guje wa wannan duniya sai Allah ya so ka. Wazhad fi ma inda nas yuhibbuka nas, ka guje wa abin da yake hannun mutane sai mutane su so ka. Ba dika sun ganga sai wannan kuma ya zo, ko in ya zo ku ce bana nan. To mu yattara da ire-iren wayannan, za su cinye wa mutum tsarin rayuwarsa kwata-kwata, ya zamanto kullum gashi faɗi tashi, shi bai sami komai ba, bai kuma yi bai amfana da alkhairin da Allah ta'ala ya bashi ba. Saboda kullum in ka duk yadda kake, in ka leƙa ƙasa, za ka sami wani ma yana neman inda kake nan. To shi kenan, sai ka gode wa Allah ta'ala. Saboda haka ya ɗan uwa musulmi, wato lallai aikin nan dole ne, wato kullum ilimi yana nan a rataye, yana tsaye ne sai da aiki. Ilimi yana nan a rataye da aiki, dole sai da aiki. Sa'annan kuma aikin nan kullum yana nan jingine sai da ikhlasi. Saboda har abada ba za a kira aiki salihin aiki ba sai ya zamanto ya haɗa wato imani da biyayya da ikhlasi. Ya zamanto kana da imani mai kyau, ingantacce, lafiyayye, kuma ka bi a umarnin Allah da annabinsa sallallahu alaihi wasallam wurin abin da kake yi din, sa'annan kuma ka yi abun saboda Allah. Shine za a ce aikin kan nan aikin amalun salihun, aiki ne mai kyau, wanda shine kuma Allah ta'ala yake karɓa. To saboda haka dama ya ce mana innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Kawai Allah ta'ala yana karɓan ayyuka ne duka waɗanda suke masu biyayya gare shi. Dole a kyautata imani, a kyautata biyayya, sa'annan kuma a A yi abu saboda Allah. Allah ya datar da mu. Abun da muka faɗi daidai, Allah ba mu ladansa da ku gaba ɗaya. Abun da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana, kuma Allah ya tara fiskokinmu a cikin aljanna, kuma ya ƙara ƙarfafa wannan wuri, ya sanya albarka mai yawa a cikinsa, kuma Allah ya ba mu ilimi mai amfani, ya amfanar da mu kuma da abin da ya sanar da mu, ya sanya shi kuma sanadiyar kuɓutar mu duniya da lahira. Innahu sami'un mujib. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, gode, Allah ya saka da alkhairi. Lalle malam ya tunatar da mu abin da ya shafi ilimi, kuma abu mai tsada kan ilimi shine aiki da shi ne, wanda kusan maganar da malam yake ta yana ta maimaitawa shine mu yi ilimi sannan mu yi aiki da shi. Amma yau abun da yake da wahala ne shine ba ilimi ne yake da wahala ba, aiki da shi ne. Saboda haka dole ne sai mun dage mun tsaya. Yanda malamai suke bayani cewa sahabbai su sun kasance duk wani aya da zai soko za su haddace shi, sannan kuma su yi aiki da shi. Duk wani ilimin da suka samu suna aiki da shi, sannan kuma su haddace shi. To amma mu a yau zamanin mu babu wannan, sai dai mu ta addu'a kenan, Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Haka kuma insha Allah wannan muhadara din za ta ci gaba. Gobe ma akwai wani malami da zai zo ya gabatar da lecture din, Allah yarda. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Shugabannin da suka wanda suka tsara wannan program din, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa musu a cikin mizanin aikin su na ƙwarai. Ita kuma Hajja ga Allah ya cikanta ya gafarta mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.